Za ki iya gyara gashinki ta waɗannan hanyoyi guda biyu, guda huɗu, sorry. Ku matso mata ku ji wasu sirruka, ku ji wasu hanyoyi masu sauƙi da ake bi domin a gyara gashi. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da Allah ya bani iko ina duba abubuwan da suka fi daidai da matsalolin mata in kawo musu kuma hanyoyi da za su iya magance wannan matsala. Saboda haka, kamar yadda aka saba dai, kafin nan waɗanda suke buƙatar shiga group ɗinmu ko kuma suke neman sayan magungunanmu ko wata tambaya ko wata damuwa ko masu buƙatar wasu abubuwa da muke yi na makaranta, za su iya tuntuɓar mu da lambobi kamar haka: 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18 ko 070 1871 3726, ko kuma ku shiga YouTube channel ɗina domin ganin kalolin kayan da muke saidawa, ko kuma ku ga kalolin hanyoyin da muke faɗa yanda ake haɗa magunguna. Suna nan bila adadin, mun sassaka hanyoyi na warware matsaloli daban-daban a YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV, ko kuma TikTok S Naira Likitan Mata, yawa, ko Facebook Babangida S Naira Amir. To, ‘yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, mata na son gashin su ya ƙara tsawo da baƙi ya kuma daina kakkaryewa. Hakan ba zai samu ba har sai sun cika kula da gashin su ɗin. Kasancewar gashi na ƙara wa mace kyau, akwai hanyoyi da dama waɗanda idan kika bi su sau da ƙafa, to za su taimaka miki wajen ƙara wa gashin ki tsawo da kuma abun nan da baƙin shi da kuma walƙiya da kuma ƙarfi ba tare da yawan kakkaryewa ba. Wani abun ban sha'awa, su waɗannan hanyoyin kuma waɗannan hanyoyin da zan faɗa muku masu sauƙi ne, masu sauƙi ne da za a iya bi domin a gyara gashi. Kuma waɗannan hanyoyi ba su buƙatar ki kashe kuɗinki. Hanya ta farko, ki ɗora man kwakwa a wuta, sannan sai ki zuba masa man amla. Daga nan sai ki gauraya sosai. Idan kin tabbata sun gauraya, sai ki sauke daga wuta har haɗin ya huce. In ya huce, sai ki zuba man abun nan, sai ki zuba man a kwalba, sorry. Idan ki zuba man a kwalba kina shafawa wannan haɗin a gaskiya wannan haɗin a fatar ki ma, fatar ki da kanki duka za su yi cikin sati 3 za ki ga sun canza. Hanya ta biyu, ki samu ruwan aloe vera sai ki shafa a abun nan fatar kai da kuma gashi. Bayan minti 20 sai ki wanke da ruwan ɗumi. Shi ma wannan hanya ce mai sauƙi kuma da za ta magance miki, da za ta biya miki buƙata. Sai kuma hanya ta uku, man zaitun na sanya gashi ya yi baƙi, taushi da kuma tsawo. Za ki iya mayar da man zaitun ya zama man kitsonki. In ya zama man kitsonki, za ki ma iya ki samu buluban ɗin nan na biredi. Wannan buluban na biredi kika sani, ya zamana sai kin ɗan fara lunde kanki da shi ko kuma ki gauraya shi da shi man zaitun ɗin, wannan boda ta biredi. Sannan sai hanya ta huɗu, ki samu ruwan lemon tsami sai ki haɗa shi da ƙwai da kuma man amla, sai ki shafa haɗin a fatar kanki can ga kanki da kuma gashinki. Ki bar haɗin a kanki har tsawon minti 40 zuwa awa 1, sannan ki wanke da ruwan ɗumi. Za ki iya yin wannan haɗin sau biyu sau uku a wata. In Allah ya yarda za ki mun addu'a kuma ki samu albarka. Naku Babangida S Naira, likitan mata, dabta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye. Dan Allah, darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku tura wa wasu 'yan uwa musulmi domin su ƙaru. Bisalam.